Ina roƙon ku don Allah, don Annabi, daga lokacin da kuka yi aure, daga lokacin kwalliya ya fara. Ku dinga kwalliya, kitso akan lokaci, ku nemi mai da zai dinga sa skin ɗinku yana ƙyalli, wanda in mai gida daga ya ɗan ce miki zo mana, yana taɓa skin ya ji ya ce kai, ya ce kai, wannan wani irin mai kike shafawa? Yau a samu turare masu ƙamshi, akwai su humra ɗin nan masu daɗi, a dinga ɗan shashafawa a jiki. A samu irin turaren wutan nan, akwai su da yawa inda ake haɗawa, wa ana haɗawa irin su Kano, su ina ne, su Kaduna nan ana haɗawa. Ku samu turaren ku na wuta masu ƙamshi, ku turare ɗakin mai gida, ban ɗakin shi, ɗakin ku, ɗakin 'ya'yan ku, ban ɗakin ku, ban ɗakin baƙi. Daga kowa ya shigo gidanku, ko mutum bai niyan kwana ba, sai ce da Allah zan ƙara kwana ɗaya.
Na kwana ɗaya.
Domin gida ya yi musu daɗi.
Haka.
Ko ba haka ba, hankalinsu a kwance, ba wai suna kallon wani waje suna ganin ƙazanta ba. Ni ma 'ya'yana huɗu, ni ma ina da 'ya'ya. Na san ba zan yi magana ce ai dan bata taɓa haihuwa ba ne ba shi yasa.
Eh, shi yasa.
To 'ya'yana, duk da cewa ina da 'ya'ya huɗu kuma duk maza ne, mace ƙwaya ɗaya nake da shi. Kowa ya san wahalar ɗa namiji.